Ta masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ƙasar ta Amurka ke ci gaba da yin zawarcin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin ganin dai sun ƙulla yarjejeniya da kuma ganin sun ƙulla mu'amalan gurin bunƙasa tsaro gami da kuma bunƙasa tattalin arziki tare kuma da kafa kasuwanci. Inda za ku ji yadda ƙasar ta Amurka a baya ta turo wa ƙasar ta Nijar da wasu tarin makaman yaƙi domin ƙara tabbatar da wadataccen tsaro. Sannan kuma kazalika dai halin da ake ciki a yanzu, wasu 'yan kasuwa daga Amurka sun ƙara shigowa cikin ƙasar ta Nijar domin ƙara ƙulla wata alaƙar. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda ƙasar ta Faransa ta yi tar da Allah wadai da matakin da ƙasar ta Burkina Faso ta ɗauka a kan Faransa akan cewa ta yanke duk wata alaƙar diflomasiyya tsakaninta da ƙasar ta Faransa. Sannan kuma Faransa za ku ji irin yadda ta musanta akan cewa ba ta shiga harkan cikin gidan ƙasar ta Burkina Faso, kuma kazalika ba ta tallafawa 'yan ta'addan da suke addabar ƙasar ta Burkina Faso. Sannan kuma muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Shin masu sauraro, kuna ganin anya kuwa aikin hanyar jirgin, aikin dogon jirgin ƙasa, shin kuna ganin zai kammala daga Nijar zuwa Najeriya? Ku dai kawai masu sauraro ku biyo mu. Sannan kuma masu sauraro, muna da 'yar tambaya a gare ku: shin kuna goyon bayan Nijar ɗin ta ƙulla alaƙa da ƙasar ta Amurka ko kuma a'a ba kwa so? Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Tun dai lokacin da gwamnatin Nijar ta samu nasarar kifar da tsohuwar gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum da kan karagar mulki a shekara ta 2023, dangantaka ya yi tsami sosai tsakanin Amurka da kuma ƙasar ta Nijar, wanda daga bisani har ya kai ya kawo da ƙasar ta Nijar ɗin ta raba duk wata alaƙa tsakaninta da ƙasar ta Amurka, wanda daga ƙarshe ma sai da aka kore sojojin Amurka da suke cikin ƙasar ta Faransan, inda kuma dubbannin 'yan ƙasa da dama ne dai suka nuna goyon bayansu da kuma jin daɗinsu akan cewa eh, tabbas suna goyon bayan waɗannan matakai da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ɗauka gurin koran sojojin ƙasar ta Amurka a cikin ƙasar. To sai dai kuma halin da ake ciki ba 'yan kwanakin nan ƙasar ta Amurka ta ƙara mai da hankali akan Nijar, inda ita ma take so a dama da ita a cikin ƙasar ta Nijar, duba da irin yadda take ganin yanzu haka ƙasar ta Rasha ta riga ta zama babbar ƙawa ga ƙasar ta Nijar da Burkina Faso da kuma Mali, wanda ita ma ƙasar ta Amurka tana son ta ga ta samu wannan damar, wanda a halin da ake ciki fa Amurka ta bayyana hakan cewa ita babu ruwanta da duk ma wanda yake mulki a ƙasar ta Nijar, tunda al'ummar Nijar sun nuna suna goyon bayan Tchiani, don haka ita babu ruwanta. A yanzu abin da take buƙata shine su kulla alaka mai ƙarfi tsakanin su da ƙasar ta Nijar, wanda har ta kai ma ƙasar ta Amurka ta turo wasu tallafin kayan soji zuwa ƙasar ta Amurka. Sannan kuma a halin da ake ciki yanzu akwai wata tawaga ta wakilan 'yan kasuwa daga Amurka sun zo ziyara a Nijar da zumar yin hulɗar kasuwanci a cikin ƙasar ta Nijar. Wannan ziyarar ta babban daraktan kamfanin K&D na uku LLC na ƙasar ta Amurka, Mr. Andy Kuchma, ta wakana ne bayan da a can ƙasar ta Amurka suka samu ganawa da jakadiyar ƙasar Nijar a ƙasar ta Amurka, wadda ta gamsar da su kan irin romon da za a iya samu idan har aka yi hulɗa ta gaskiya tsakanin wannan babban kamfani na ƙasar Amurka da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Kuma a ganawarsu da ministan kula da albarkatun ma'adanai na ƙasar ta Nijar, Kwamishina Kanal Albaci Usmani, Amurkawan sun nuna farin cikinsu da ganawar da suka yi, wadda suka ce tana cike da armashi. Tuni da ƙungiyoyin fararen hula masu sa ido na ganin albarkatun ma'adanai na ƙasar ta Nijar ya amfani ƙasa da 'yan ƙasa, ta bakin Aisami Ciroma, wanda hulɗar abin yabawa ce domin a yanzu Nijar na cikin sabuwar tafiya da kuma sabbin dokoki na hulɗa, inda wasu na ganin cewa fa tabbas mu'amalar Nijar da ƙasar Amurka a yanzu za ta iya haifar da ɗa mai ido, duba da irin yadda a yanzu Nijar ta riga ta kafu, kuma kazalika ita ma tana nan tana da irin nata dokokin, wadda duk wata ƙasa da take son mu'amala da Nijar to fa dole sai ta bi dokokin Nijar. Inda kuma wasu na ganin cewa fa kamata ya gwamnatin Nijar ta ci gaba da yin taka tsantsan da ƙasar ta Amurka.
Domin duk wata ƙasa da suka sake so ƙulla wata hulɗa da Amurka, musamman ma ta gefen tsaro, to fa tabbas abin fa ba a iya wanyewa lafiya, inda wasu na ba wa ƙasar ta Nijar shawara akan cewa fa ta yi taka tsantsan sosai da ƙasar ta Amurka, domin fa Amurka ta wuce irin yadda ake tunani. Ta mai da hankali sosai, kada ta sake ta ce za ta ƙyale Amurka ta bar ta kai tsaye, ta nuna musu yadda kai tsaye, domin irin gudun abin da zai je ya dawo. Inda wasu na ganin cewa ko da ma Nijar ɗin za ta ƙulla mu'amala da Amurka, kada ta sake ta ƙulla mu'amala ta ɓangaren soji, gwara ta ƙulla ta ɓangaren kasuwanci, saboda gudun abin da zai je ya dawo. Duk da dai ƙasar Amurka ta bayyana akan cewa ita a yanzu fa babu ruwanta da wanda ke mulki a Nijar. Sannan kuma haka zalika dai, idan mu koma can ƙasar ta Faransa, inda suka yi tar da Allah wadai da matakin da ƙasar ta Burkina Faso ta ɗauka a kansu na yanke duk wata alakar su na diflomasiya tsakanin su. Faransa ta bayyana matakin da Burkina Faso ta ɗauka na yanke alakar diflomasiya a matsayin abin takaici kuma abin haushi. Gwamnatin Paris ta musanta zargin da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi na cewa tana goyon bayan ta'addanci da kuma shiga cikin harkokinta na cikin gida. Hukumomin Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore ne dai suka sanar da yanke alaƙar kai tsaye, duk wata alaƙar kai tsaye, inda suka zargi tsohuwar uwar gijiyar tasu da ta jima tana musu mulkin mallaka ƙasar da nuna tsangwama tare da ayyuka da ke barazana ga tsaron yankin Sahel. Sai dai matakin yanke alaƙar ya shafi tsarin gwamnatoci ne kawai, ba zai shafi al'adu da alaƙar 'yan ƙasa ba. Wato a halin da ake ciki dai, alaƙar da Burkina Faso ta yanke da Faransa bai shafi alaƙar 'yan ƙasa ko kama daga kasuwancin 'yan ƙasar Burkina Faso da Faransa ba, a'a, alaƙa ce kawai da gwamnati. A gwamnatance babu wata alaƙa ko ta diflomasiya ko ma ta mecece tsakanin Faransa da ƙasar ta Burkina Faso, inda Faransa na ganin zarge-zargen a matsayin inda Faransa tana ganin yawan zarge-zargen da ƙasar ta Burkina Faso ta yi mata, tana ganin cewa zarge-zarge ne kwata-kwata waɗanda ba su da asali ma ballantana tushe. Duk da cewa a baya ta janye dakarunta da jakadanta da ƙasar ta Burkina Faso sakamakon tsamin dangantaka da ya kunno kai a tsakanin ƙasashen biyu. Gwamnatin ta Burkina Faso ta jaddada cewa duk da yanke alaƙar, 'yan ƙasar Faransa za su ci gaba da samun kariya, kuma hakan ba zai shafi zamantakewar al'ummar ƙasashen biyu ba. Wato Burkina Faso ta bayyana akan cewa 'yan Faransa da suke zaune a cikin ƙasar ta Burkina Faso za su ci gaba da samun kariya. Sannan kuma alaƙa tsakanin 'yan ƙasa da Faransa zai ci gaba, amma a gwamnatance babu wata alaƙa ko na kusa ko na nesa tsakanin Faransa da kuma ƙasar ta Burkina Faso, inda Faransa ta bayyana wannan abun a matsayin abin takaici kuma ta yitar da Allah wadai akan cewa ita fa ba ta neman ƙasar ta Burkina Faso da bita da ƙulli, sannan kuma ba ta mata shigo-shigo a yadda suke tafiyar da mulkin su, sannan kuma ba sa goyon bayan 'yan ta'adda domin tarwatsa ƙasar ta Burkina Faso. Sai dai tuni dai al'ummar Burkina Faso suka ji daɗin wannan mataki, inda suke ganin cewa fa tabbas ƙasar ta Faransa dama me za a yi da ita in ba yanke duk wata alaƙa da ita ba? Ta jima tana mulkin mallaka, sannan an samu 'yancin ma ta ƙi ta ƙyale al'umma, sannan tana ci gaba da ɗiba albarkatu, gwara a yanke duk wata alaƙa ko na kusa ko na nesa tsakaninsu. Haka kuma zalika dai, bari mu koma ƙasar ta Nijar, inda fa a halin da ake ciki fa lauyoyin Musa Tchangari sun nemi mahukuntan Nijar su sake shi cikin gaggawa. A jamhuriyar Nijar dai, tawagar lauyoyi da ke ƙara ɗan fafutuka wato Musa Tchangari ta yi kakkausar suka kan yanayin da ake tsare da shi, tana mai bayyana shi a matsayin wanda ya saɓa wa ƙa'ida da kuma duk da ƙarewar odar tsare ɗan fafutukar, har yanzu ana ci gaba da tsare shi a gidan yarin garin Filingi, lamarin da ya lauyoyinsa ke ganin ya saɓa wajibcin ƙasa da ƙasa da ma na jamhuriyar Nijar baki ɗaya. A cikin wata sanarwa da suka fitar, lauyoyi bakwai sun nemi a dakatar da rashin gaskiyar da ake yi masa na ci gaba da tsare shi ba tare da wani takamaiman laifi ba, inda suka ce suna jira a bashi sakin talala ba tare da ɓata lokaci ba. Kiranye-kiranyen lauyoyin na zuwa ne bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da Allah wadai da ci gaba da tsare ɗan farar hular tare da neman a sake shi cikin gaggawa. Sai dai kuma yanzu dai gwamnatin Nijar bata ce uffam ba duk da irin kiranye-kiranye da lauyoyin suka yi, inda suna ganin cewa tabbas fa Nijar kamar ita ma ta fara take haƙƙin 'yan jarida akan cewa me yasa take yawan kame 'yan jarida, inda kuma wasu na ganin cewa fa kamar ci gaba da tsare Musa Tchangari hakan shine daidai. To amma masu sauraro, shin kuna ganin ci gaba da riƙe Musa Tchangari da gwamnatin Nijar ta yi, shin kuna ganin hakan daidai ne ko kuma a'a ba daidai?